Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna Nur Jahan, wanda a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne a inda Mu'ad ya ji ƙanwarshi ta ƙwalla ƙara daga cikin asibitin da ya je, da yayin da bayan ya karɓo kuɗaɗe ya bar takardar gidansu a gurin Sinadara. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, sannan kuma ku bibiye mu don jin yadda za ta kaya a yau. Muna mai baku haƙurin rashin jin mu kwana 2 saboda halin rayuwa kuma da yanayin yau da kullum. Wannan littafi wallafar Mrs. Basakwace ne, marubuciyar 'yar mace, wanda akwai shi cikin Autar Soyayya YouTube channel. Idan kun bibiye mu za ku same shi kai tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Mu'ad yake furtawa, kullu nafsin za'iqatul maut, duk wani mai rai mamaci ne. Ummu ta amsa kiran Ubangiji, nan mutane suka fiffito, duk wanda ya ido biyu da Munayya sai ya tausaya mata yanda ta ƙanƙame ummanta tana kuka. Mu'ad ko tsaye yake, duk wani jijiyoyin jikinsa sun tsaya cak sun daina aiki, gani yake kamar a mafarki. Wata da take jinyar mahaifiyarta ita ta ɗauko zani a kayansu aka lulluɓe Ummu, wani ya ɗauko moto shi da ƙyar suka bamɓare ta a jikin Munayya suka sa ta a mota. Shi ma Mu'ad ya shiga gaba, Munayya na baya kusa da gawar Ummu, don kan Ummu na kan cinyar Munayya sai riskar kuka take yi. Mu'ad yake kwatancen har ƙofar gidansu, kan kuce mai unguwa ta ɗauka maman Mu'ad ta rasu. Gida ya cika fal, wata malama a unguwar ta yi mata wanka ta shirya ta sanda aka kira Mu'ad da Munayya su yi mata addu'a. Duk kasawa suka yi, Munayya na kuka a zahiri, yayin da Mu'ad na kukan zuci, sam ya kasa magana tunda mahaifiyarsu ya tabbatar ita ma ta bar su. Haka aka ɗauke ta aka je aka yi mata sallah. Aka kai ta gidanta na gaskiya. Ta yi jama'a sosai daga unguwa-unguwa, yara da manya da dattijai. Masu sauraron mu, mutuwa kenan mai raba ɗa da mahaifansa, kuma ta jiyar da kai ɗanɗanon zafi wanda baka taɓa jin shi ba. Sannan kuma kowa za a wayi gari baya cikin duniyan nan. Allah ya sa mu cika da imani. Ba a yi zaman makoki ba, sai dai in mutum ya zo gaisuwa da ya yi ya wuce, saboda ba su da abin da za a zauna a ci. To ‘yan uwa, kun san dai wasu dan su ci suke zuwa su zauna a gidan mutuwa, wanda aka kawo sadaka gidan mutuwa shi wasu ke zama su cinye tas, in babu ba za su zauna ba. Allah ya sa mu dace. A haka har aka share 7, masu zuwa masu suka daina zuwa. Duban Munayya yayi da ta ƙara rama sai hanci da ido ya ce, Munayya, na yi wani kasada na kuma sai sallaman da aka yi ne ya katse masa magana. Amsawa suka yi, Munayya kallonsu take cike da mamakin waye su. Mu'ad ya ce, Munayya, shimfiɗa musu tabarma. Miƙewa ta ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa. Zama suka yi suka gaisa. Nur ta ce, ya jikin mama? Mu'ad murmushi yayi da ya fi kuka ciwo ya ce, Ummu Allah ya yi mata rasuwa yau 7. Baba mai gadi, Nur, Nadira, Nadir a tare suka ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayya, Allah ya mata rahama. Amin suka amsa da shi. Ya ce, dama yanzu nake niyyar faɗa ma Munayya ƙanwata maganan na sai da gidan nan. Ban kai da faɗa mata ba kuka shigo, to alhamdulillahi. Yanzu dai ina mai baku haƙuri akan ciniki ta tashi, saboda akan wanda muka saida ba mu kai ga amfani da shi ba. Allah ya amshi abinsa. Zan ɗauko muku kuɗin ku ₦200 kawai na taɓa a ciki, sai ku dawo min da takardun gidanmu. Gyaran murya Nur ta yi ta ce, alhamdulillahi, shikenan ba damuwa, dama mun ji ka shiru ya sa muka zo mu duba mu ji ko lafiya. Allah ya yi mata rahama, suka amsa da amin. Shiga ɗakin shi yayi ya ɗauko ledan kuɗin ya miƙa mata ya ce, gashi, in na koma wajen aiki na zan kawo miki 200. Girgiza kai ta yi ta ce, ka bar shi, duniya da lahira na bar muku, ku sai abinci ka kama sana'a.
Girgiza kai yayi ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba." Girgiza kai ta yi tana mamakin halin wannan bawan Allah da abin duniya bai tsole masa idanu ba. Bata ce komi ba ta sa kai ta fita, Nadir da Nadira suka bi bayanta. Baba mai gadi ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Kar kai tunanin komi, ka ansa kawai, Hajiya haka take, ta biyo halin mahaifanta ne wajen kyautatawa da tausayi. Kar ka damu da sanin waye Nur Jahan. A kwan a tashi za ka san ko ita waye, yarinya ce ita mai tarin dukiya da zuri'anta a nan gaba ba za su taɓa talauci ba." Yana gama faɗa shi ma ya fice. Munayya da take zaune ta zuba tagumi tana kallon su, ita ma tasowa ta yi ta dafa kafaɗan Mu'ad ta ce, "Yaya, ina ka samo wa'innan mutanen?" Kwashe labarin haɗuwarsu ya yi ya bata har zuwa wajen sai da gida. Girgiza kai ta yi ta ce, "Allah sarki na Allah ba sa ƙarewa a duniya. Wanda ka taimaka ba shi ke taimakonka ba, wani daban ke taimakonka." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Haka ne, sai mu yi shawarar sana'ar da ya kamace mu. Manaja, ina so ka sauka a kan kujerar kamfani ɗin Alhaji Nasir ni in hau," cewar Alhaji Sale. Dariya manaja ya kwashe da shi kafin ya duba Alhaji Sale ya ce, Alhaji Sale, in zan rasa rayuwata ba zan baka ofis ɗina ba, saboda kamfanin nan amana aka bani, ba zan taɓa cin amana ba." Wani kallo yake watsa masa tare da yin murmushin mugunta ya ce, "Yaro yaro ne, yaro man kaza. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ka shirya sayan likkafani na mutuwarka kafin ta zo." Yana gama faɗan haka ya miƙe ya fice daga ofis ɗin fu. Murmushi manaja ya yi kafin ya kashe CCTV da ya ce tura ma Nur ya yi ta imel ɗinta kafin ya harhaɗa kayan shi ya fice daga ofis ɗin. Nur ta shigo kenan ta ji wayarta ta yi ƙara, dubawa ta ta ga sabon imel ɗinta ne, ɗauko laptop ɗinta ta yi ta kunna abin da aka turo mata ta buɗe, duk maganar da Alhaji Sale da manaja suka yi. Ta saurara, kashe kwamfutar ta ta yi ta miƙe tana ta kai da kawowa tsakiyar ɗakinta. Tsawon minti 30 ta yi murmushi, ɗaukan hijab ta ta yi ta saka ta saci hanya ta fita a gidan. Kai tsaye unguwar su Mu'ad ta nufa, a ƙofar gidansu ta yi fakin ta fito, suka a lokacin suna ta shawarar sana'ar da za su yi. Sallama ta yi ta shigo cike da mamakin su suka amsa, to me ya dawo da ita? Murmushi ta yi ta ce, "Kun ga na dawo ko?" Munayya ta ce eh, ta ce, "Dama zan tambaye yayanki ne ya taɓa makaranta?" Munayya ta ce, "Eh, yana da masters degree." Nur ba ƙaramin mamaki ta yi ba a ce mai masters degree ya ƙare da wankin moto. Ko da yake ba abin ƙaramin mamaki ba ne, babban mamaki ne tunda a Najeriya suke. A zahiri murmushi ta yi ta ce, "Ko zan iya ganin takardunka?" Wani kallo ya watsa mata kafin ya ce, "A kan me?" Ta ce, "A kan ina buƙatar gani." Ya ce, "To ba za ki gani ba." "Ba zan ba da ba, taimakon da kika mana ya isa haka, ki tashi ki fitar mana a gida." Munayya ta ce, "Haba yaya, miye hakan? Yarinya tana son ka da alkhairi, sheɗan na tunzura ka kana guduwa." Cikin tsawa ya ce, "Munayya, ki mun shiru, masu kuɗin nan sun fiye rainin wayo." Nur miƙewa ta yi ta ce, "Ba komi zan maka ba, kuma ba raina ku zan yi ba, ban isa in azurta ka ba ko in talauta ka ba. Tun ran gini tun ran zane, sannan wanda ya tara tarin dukiyar ma ya tafi ya bar ni da su. Bai mora ba kuma bai ce in kashe su ta hanyar banza ba. Bai nuna min in ƙyamaci talakawa ba, sannan dama aiki zan baka tunda baka so ya fi nono fari. Na zaɓe ka ba don komai ba sai don hankalinka da alƙawarinka da amanarka, da ba don haka ba ba zan tako ƙafata gare ku ba har ka gaya min magana. Ƙaddara ta raba ni da iyayena, ƙaddara ta raba ni da tarin dukiyar mahaifina, ko ƙaddara ba ta raba ni da su ba. Ban kai matsayin da zan kula da dukiyar ba. Na yi ƙanƙanta, baccin ƙanƙanta secondary school nake, karatuna bai kai ba." Numfasawa ta ta buɗe baki za ta ci gaba da rafta ko zance, ya saurin katse ta. Dan jikinsa ya yi sanyi ta tuno mai da mahaifinsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ban fahimce ki ba ne daga farko." Murmushi ta yi, "Yanzu ka fahimce ni kenan." Murmushi ya yi da yake Bayyana tsantsan kyawun shi, ya ce, "Bari in kawo miki." Miƙewa ya yi ya shiga ɗakinsa. Minti kaɗan sai gashi ya fito da takardun a hannun ya miƙa mata. Ansa ta ta buɗe ta duba, Mu'azzam Ƙaura ta gani. Tunowa ta da wani abokin mahaifinta, Alhaji Mu'ad Ƙaura, amma wancan mai kuɗin gaske ne, sun suna ne ya zo ɗaya kawai. Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Gobe ka shirya za ka tafi Abuja, daga nan ka tafi Lagos, zan haɗa ka da manaja zai ma bayanin komai." Ya ce, "Gobe kuma Munayya gunwa zan barta?" Ta ce, "Zan tafi da anti tawa gidanmu ta ci gaba da zama. Za ki bi ni ko Anti Munayya?" Ta faɗa tana kallon Munayya. Munayya murmushi ta yi ta ce, "Eh, ‘yar ƙanwata." Don Munayya ta girmi Nur nesa ba kusa ba. Don tana da ƙaramin jiki ne kala na Fulani. Murmushi yayi ya ce, "Ai ba abin da kuma zan ce." Ta ce, "Zan faɗa ma inna gobe in za ka wuce sai ku taho, kar ku zo da komai nata, bari in tafi kar inna ta duba ta gabana nan, zan turo direba." Allah ya kai mu suka yi mata. Ta taho ta shiga motarta. Su Ma'ad sai jinjina karamcin ƙaramar yarinyar suke. Ƙaramar yarinya mai tunanin manya kenan, ita ce Nur. Tana fitowa moto ta ji muryar inna kamar daga sama tana cewa, "Nur, daga ina kike?" Tsuru-tsuru ta yi ta ce, "Tambayar ki nake fa." Ta ce, "Inna, mu shiga ciki mu yi magana." Tana yi tana turo baki, inna shigewa ta yi ta bi bayanta. Ta zauna ta iske ta, ita ma zama ta yi ta ce, "Inna." Nan ta kwashe abin da ya faru ta faɗa ma inna. Inna ta ce, "Me yasa Nur kike abu da kai? Ke fa yarinya ce, kina gani Alhaji Sale ba zai iya kashe manaja a yau ba?" Murmushi ta ce, "Inna, ba zai kashe shi ba, in ya kashe shi manaja ya sare kan maciji ne bai cire da finta ba. Sannan barista fa yana nan. Sannan in ya kashe manaja za a zarge shi, shi yasa har yanzu manaja ke rayuwa a doron ƙasa. Abin da yasa zan sauke shi in raba shi da komi shine don kar a kashe shi a maida 'ya'yan shi marayu, matan shi zawarawa. Ba raba shi zane da wajen kwata-kwata ba, a'a, shi ya kawo shawarar nan don mu kau da idon magauta daga kan shi." Murmushi inna ta yi ta ce, "Haka ne kuma fa, Allah ya dafa muku a dukkan lamuranku." Ta ce, "Amin innanmu. Sannan ki kiyaye fita nan da yawa." "Insha Allah inna, zan kiyaye. Sannan kuma jibi visar su Nadara zai fito na tafiya America, ba za su dawo ba sai sun gama karatunsu gaba ɗaya." Inna ta ce, "Allah ya kai mu. Ke ya maganan admission ɗin naki na ƙasan Saudiya?" Ta ce, "Inna, tawa ta riga ta fitowa, kawai ina so in kau da maƙiya a kan dukiyarmu kafin na tafi. Kuma ina so in ma baba mai gadi aure don ki samu ƙawar hira. Sannan ga Munayya ƙanwar Ma'ad, ita ma ba za ki zauna shiru ba." Ta ce, "Allah ya taimaka." Ta ce, "Amin." Kafin ta miƙe ta shiga ɗakinta, ɗauko wayarta ta yi ta cire sim card. Ta sa wani layi, lallatsa wayar ta yi ta kira wani namba. Lokacin yana kwance kan karuwar shi suna masha'a. Ya jiyo wayar kamar a mafarki ya ga namba, ɗauka ya tare da buɗe location ɗin wayar shi don ya gane a ina ne. Ta ce, "Assalamu alaikum, ko da yake baka kamanci a yi ma sallama ba. Alhaji Sale, duk wani shirinka kana yi ne a gaban idona, kai ne baka gani na, ni ke ina ganin ka tas. Ina so ka sani ka sake sabon shiri don wannan na gama gane shi." Tana gama faɗa ta katse wayar ta kashe shi switch off. Shi ko cikin sa ɗurar ruwa ya duba location ɗin Delta, da sauri ya kira 'yan daban shi ya faɗa musu tana Delta, su yi sauri su kama hanya. Tashi ya saka kaya ya manta da karuwarsa ya fice a hotel ɗin. Ita ko cire sim ɗinta ta yi ta aje wayar a kashe, ta ɗauko ɗayan wayanta ta sa layinta a kai. Tana murmushi, ta tabbata yanzu duk inda yake hankalin shi ya riga da ya tashi. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Nur Jahan, wallafar Mrs. Basakwace. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, sannan kuma ku bibiye mu don jin yadda wannan badakalar za ta kama. Shin yaya Alhaji Sale zai ƙare, zai cimma nasarar kama Nur Jahan ko kuma?
Ba zai cin mata ba. Sannan kuma manaja wanda aka ce ya tanaji likkafaninsa za a ci sa'ar kashe shi. Sannan kuma uwa uba ga Ma'ad wanda shine zai tafi a matsayin manaja. Ya za su ƙare? Wace wuta kuma za ta ƙara tashin mu Alhaji Sale? Ku biyo mu don jin yadda wannan daddaɗan labarin zai kasance daga alƙalamin Mrs. Basakkwace. Sannan ku bibiyi shirye-shiryenmu na sauraro cikin nishaɗi wanda akwai littafi da yawa a Autar Soyayya YouTube channel wanda muka kawo muku. Banda su kuma ku bi mu cikin shirinmu na bambancin soyayya da sha'awa, akwai tsakanin so da soyayya. Sannan kuma akwai shirinmu na gyara da kanki, akwai shirinmu na kiwon lafiya, akwai shirinmu na shawarwari. Banda shi kuma akwai shirinmu na tarihin annabawa 25, ƙissoshinsu wanda suka zo aka ambace su Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma jinjina ga masoyanmu mabiyan Autar Soyayya YouTube channel. Kada ku manta muna nan muna dudduba wanda suka fi yi wa kowa comment a cikin YouTube ɗinmu domin tsara musu kyautarsu ta sabuwar shekara. Ku kasance tare da mu a koda yaushe. Autar Soyayya YouTube channel naku ne, muna ƙara baku haƙurin rashin jinmu saboda halin rayuwa. Muna godiya sosai. Ku biyo mu don kasancewa tare da mu a koda yaushe.